Wallahi akwai. Ina so in yi godiya ga Allah, kuma abu na farko da zan fara yi a duniya shine ina gode wa Tinubu da ya ƙi yin wannan hanyar. Ya burge ni kuma na gode mishi. Ban taɓa gode musu ba ko ba zan ƙara gode masa ba, amma akan wannan titi da ya ƙi, da kuma mai da ya hana na Bauchi da aka ce a tono ya hana, da ruwa da ya hana a kawo mana Lakwaja, wallahi na gode masa.
Masu kallo da saurari su ce akwai dalilin da ya sa ka faɗa.
Ah, sosai ma kuwa. Ni na samu Jiran Muhammadu Buhari a Bila a gaban mutane. Na ce mushi, ranka ya daɗe, ina so in ganka one and one a matsayinka na shugabana na ɗan arewa. Na kama hannunsa muka koma gefe a Bila, na ce ina so kai mana abubuwa don girman Allah kamar haka. Na farko, titinmu nan Kano Kaduna, don zatin Allah ai maza a kammala mana shi. Abin da ka ɗauko daga nan a Najeriya, titinmu zuwa na Trans-Sahara ake kiran shi zuwa Libya ɗin nan, don girman Allah ai maza a gama shi kafin ka sauka. Ruwanmu na Lakwaja ai maza a jawo mana shi. Ranka ya daɗe, boda da aka rufe, kar ka yadda ka sauka, time ɗinka ne yanzu a buɗe bodoji. Ranka ya daɗe, na biyar, Buhari nan yana da ku je ku tambaye shi. Abu na biyar, 'yan kasuwanmu da aka zo aka karya, a buɗa musu, a haɗa su da manyan ƙasashen waje su yi arziki. Alal misali, abin da yasa na roƙe ka nace kai haka, ni ban ce ka ban kwangila ba, ni ban ce ka ban kuɗi ba, ni nake taimakon gwamnatin Najeriya ma, ba ita take taimako na ba. Har a yau, har a Israel na tashi na je ƙasar Israel da ni da su Netanyahu, na faɗa musu abin da ya faru. A zaɓe na biyu na ba da gudunmuwar da ba wani ɗan adam da ya fara ya taɓa yin irinta. Ba wanda ya bani ko kobo, ni na yi dan ƙashin kaina, ni dai dan kishin ƙasata, ni ne dan shi Buhari, ni ba ɗan APC ba ne, amma saboda kishin shi Buhari ne wannan, na roƙe shi dan girman Allah ka gina 'yan arewa, ka bar tarihi kamar yadda Malam Aminu Kano ya mutu ana girmama shi, Sardauna Sokoto ya mutu ana girmama shi, Tafawa Balewa ya mutu ana girmama shi. A area mai ne da kai Mr. President. Bari baka misali na biyu, Inyamurai KO Imbado ya mutu ana girmama shi, Nnamdi Azikiwe ya mutu ana girmama shi, ɗan iska ma da kuka yi wuta da shi kuka yi yaƙin basasan Najeriya Ojukwu ya mutu, Inyamurai suna girmama shi. Mu tafi wajen Yarabawa, Oma Adudu ya mutu ana girmama shi, Akintola ya mutu ana girmama shi, Abiola ya mutu ana girmama shi. Kai, ina so in gaya maka, hatta wannan na ƙarshen zamani ma, wanda ike ba ma wai wani dogon zamani ba ne ma, kai Buhari ne, kai ne ka halatta June 12 na Abiola da aka zalunta, har yau Yarabawa suna girmama su. To kai ma ka bar wannan rekod ɗin, kar ka bar mana ƙaya. In ka sauka mu ma ka zama muna da uwa, muna da uba, muna da kaka, muna da fuska, wanda kuma waɗannan abubuwan na lissafa duk su ne kai ne shi. Kar ka sauka kuma wata rana ana magana ka ce kayi ladaba. Buhari yana nan da ransa, a Bila aka yi wannan, har ma ya kirawo Tunde, ya ce da Tunde, ku zo ku ɗauki hoto na da ni da Muhammad Bakin Zo. Duk wani abun farin ciki a gwamnati na a duniya in an yi wannan hoton shi ake ɗaukawa a zo a sa. Wanda zan nuna muku wannan hoton ku gani. Ba ni na ce a yi ba, shi ya ce a zo a yi, kuma shi ake yaɗawa. Buhari bai yi komai ba, saboda haka Tinubu mahaukaci ne dan ya zo shi ko ba zai wa mutanensu ba. Alhaji Bola Ahmed Tinubu, na gode maka, ƙara yi.